Annabi kai ka zama dafata, tilas gare ni umma yabo na ban girma.
Sayyidul Anam, annabi kai ka zan madafata, tilas gare ni in ma yabo na ban girma.
Allahu kai na saka a farko makagina, ka zuban basira in yo yabo ga gatana, sai dal wujudi sirrin haye siradina, daga dukkanin sharori na jin wal insi. Ya rabbi salli alaihi majinginar bayi, na jamul huda me sa kafirai su haulayi, me sai ta kan gararre cikin ruwan sanyi, kai mar salatin adadin da babu lissafi.
Sayyidul Anam, annabi kai ka zan madafata, tilas gare ni in ma yabo na ban girma.
A sanya har alayen gidansa dukkansu, har a sahabu dukkansu kar a ware su, da auliya ullahi da ke tsaron kansu, kullum shige da fitar suna a gatana. Ai tauna kumbar dutse ba zai yi daɗi ba, haka cin gara ga ƙarfe ba zai yi karko ba. Ka zuba mu je Maulana ba za mu waigo ba, me ja da kai to ya jira ba zai yi karko ba. Zan sallama ga wanda ina yi masa zai ji, har ma ya amsa mun sallamar a bata ji. Da haka ne in ka ja ina da hujjoji, ai lamarin annabi ya wuce zaton kowa. Na salamu alaika majinginar bayi, summa salamu alaika rasuli shawahayi. Amsan na jika ko zan shige cikin yanayi, ko babu sauti ruhi ya ce da ni ka zo.
Sayyidul Anam, annabi kai ka zan madafata, tilas gare ni in ma yabo na ban girma.
Kai ne kaɗai alfaharin da ke cikin raina, na kora kowa wallahi kai kaɗai na shina. Kai ne kaɗai mai mun maganin dukan fitina, in dai da kai to na san ba zan yi kaito ba. Ni na sani da ba da ruko da kai ɗin ba, ai da hannu san ba za ya cuɗu baya ba. Me mika al'amarin sa ga wanda ba shi ba, to babu shakka ya haɗa kai da jan aiki. Gwarzon ilahu barkan ka dai mazan fama, namijin maza mai horon maza su ɗau hazama. Duk jarumi na bayan ka ya uban himma, jigidar ilahu waye ya ja da kai ya sha. Sarki na kwai kake mai jan ka sai da salura, haka tangaran kake ɗaukar ka ba a be yara. Kwal ɗin ilahu darajar ka ta wuce tsara, haka za a ganka a barka a bi ka kuma dole.
Sayyidul Anam, annabi kai ka zan madafata, tilas gare ni in ma yabo na ban girma.
Ya adalin sarki al'amini takenka, mai tausayi da jin kai Halimu sunanka, mai kau da kai da gyara Halimu kafa haka, mahi sunu mai yaƙi da damuwar kowa. Waye ba kai wa rana ba sai ya dilkauni, dukkan halittar Allah tana kasan ka gwani, kuma babu mai kuka da kai babu kunkuni, kai lamarin annabi ya wuce tunaninka. In ka ji mai jayayya akan ma'aikina, wannan aje shi gefe ka mai da shi sauna. An yi shi ne domin ai makamashi a ina, a cikin wuta a nan ne yake da amfani. Amma gane mun ko za ka gane zance na, dan na ga Allahn da yi shi ma ma'aikina, bai bar shi ba sai da bi da shi cikin fitina da take tsakanin bayi da wanda ya yi su.
Sayyidul Anam, annabi kai ka zan madafata, tilas gare ni in ma yabo na ban girma.
Allahu ya yi halittarsa don ta marbauta, kuma taki ta jata da ke tana wauta. Aike da dama ya yi shi don a san mafita, amma shiru kowa in ya zo da ƙyar zai sha. Sai jarumi ɗaya tilo da baya san raini, shine da saukarsa duk ya kau da rudani. Ya haɗo gabas da yamma da ma na kan tsauni, ya tsaya tsaye sai an daina raina rabbani. Shi ma fa ya sha fama ba ba Kalilan ba, zagi da kyara suka abun ba zai faɗu ba, amma da Allahu ya sa shi ne da yin riba, tsananin wuya san bata safa ya guje musu ba. Har sai da tuta ta kabu aka kau da kafurci, dukkan ƙasashen da ka zagaya gwani ya ci, sarki tsayayye mai juriya da jannati, Allahu ya so kamu cikin jama'arsa.
Sayyidul Anam, annabi kai ka zan madafata, tilas gare ni in ma yabo na ban girma.
Sai ga ilahu na jinjina ta ban girma, dan ya ji daɗin aikin gwani mazan fama. Me tambarin aka maltu da jinjinan girma, ka'i da aikin Allahn ka sannu gwarzona. Sai shimfiɗar soyayya da ke tsakaninku, in dai da kai komai Rabu zai yi ba shauku. Shirar ku za ku yi ba wanda ke tsakaninku, ga jinjina ta na ilahu sanni jan durku.
Sayyidul Anam, annabi kai ka zan madafata, tilas gare ni in ma yabo na ban girma.
Kai mun sabati a cikin ka ya Rasulallah, fata nake da mutuwa an ganka Hizbullah, fata nake da kai za na kai gaban Allah. Ya Rabbi salli ala mai cika da kyan siffa, domin sa duk lamura na ilahu ka dafa. Ka tsare ni aikin da na sani kamun lurfa, ka cire riya a duk baitukan da zan yi maka. Haddani ne na ga sharu na jambulan aiki, shi ya ma yabo da ma shugaba ga mun tarki. In kin gama baitoci kawai cikin shauki, sai a kashi na gaba salon ma'aiki na.